Masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. Yanzu wanda za mu so ka gaya mana sunanka, bacin ka faɗi sunanka, sannan ka gaya mana taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum jama'a. Ni dai sunana Yusuf Sadiq Yusuf, jarumi a masana'antar Kannywood. Farkon shigowa ta wannan harka dai kusan wani fim na gani mai suna Mugun Baki, lokacin ban fi shekara 17 ba, a wani gidan kallo. To sai na ji fim ɗin ya burge ni saboda yara ne aka sa su wanda iyayen suka yi musu mugun baki, kuma daga baya sai abin ya koma iyayen suka ji ba daɗi, yaran suka lalace. Daga baya suka yi dana sanin wannan farcin da suka yi. To wannan fim ɗin ne ya jawo ra'ayina, ni ma na ji ina so in shiga harkar Hausa fim. To na fara biye-biye dai ina yi, kasan komai sai da hanya. Na bi abokaina da 'yan uwana na cikin masana'antar sai na samu shiga. To yanzu dai muna nan muna tattaɓawa, har waƙa ma ina yi kuma ina rubuta labari.
Yanzu aƙalla ba a ƙasa ba, fina-finan da ka za su kai kimanin guda nawa?
Eh to gaskiya fina-finan da na yi za su kai kusan 45.
Yanzu haka?
Eh, za su kai.
Wace gudunmawa ka samu a adadin fina-finan nan da kai daga farawarka zuwa yanzu?
Eh gaskiya na sami abubuwa da yawa sosai, musamman ma na san mutane wanda a da da ba don wannan harka ta fim ɗin ba da ba zan san su ba. Na je gurin ma da ban san zan iya zuwa ba, kuɗi ma ba zai iya kai ni ba. Amma dalilin harkar drama ko in ce wasan Hausa na je.
Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, wane jarumi ne ko kuma wane jaruma ne kuka haɗu da shi ga ka ga su kuka zauna?
A gaskiya na yi godiya. Da dai ina ganin sa a TV, to kuma sai gashi yanzu gashi ma har hoto muke ɗauka, kuma za mu yi hira, amma za mu yi sin tare. Kaga kamar Ali Nuhu, Adam Zango da Allah ji ƙan rai Biba Problem da sauransu dai, kamar su Anti Daso da Allah ji ƙan rai Jamila Haruna. To wannan duk gaskiya na ji daɗi sosai.
Wace shawara za ka ba 'yan uwanka 'yan fim?
Shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan fim gaskiya shine duk abin da kake yi ka ringa tunani fa Allah yana kallon ka. Kuma kada ka yi don mutane, ka yi saboda Allah. Kai dai kawai duk abin da za ka yi ka tsarkake zuciyarka, kada ka yi tunanin wani yana zai za ka burge wani ko wani zai kushe ka ko wani zai zage ka. A'a, ka tsaya kawai ka yi abu saboda Allah, saboda saƙo kake kaiwa kana faɗakar da al'umma. Kuma dama duk abin da za ka yi dole sai ka samu mahassada da maƙiya a cikinta. Saboda haka duk abin da za a yi kawai mutum ya mai da hankalinsa ya yi shi saboda Allah, ba hasada ba ƙyashi. In wani yana neman taimako kana da hali ka taimaka masa. Kawai shine wannan ni abin da zan iya gaya wa 'yan uwana masu wannan sana'a.
A cikin fina-finan da kai, wanne ne kai ka sha wahala kafin ka gabatar da shi?
Kai, gaskiya ni fim ɗin da na sha wahala da akwai wani fim ana ce masa Ta'adin Ƙarfi. Gaskiya wannan fim ɗin da yake kamar na kareti ne. Fim ɗin ne kamar na kareti ne, ni kuma gaskiya yanayi na ma da kuke kallo gaskiya ni ba yanayin ɗan Chinese ba ne. To haka dai na ringa flinking, ana wulwula ni in faɗo, in gurɗe, in bugu, da haka da haka dai har aka samu aka yi wannan fim ɗin. Ba zan manta ba har da Hassan Giggs wanda babban darakta ne yanzu, ko shi in ya ji bayanin da na yi ya san zai tuno da wannan fim ɗin Ta'adin Ƙarfi. Kusan wajen shekara 17 kenan da yin wannan fim ɗin. Eh.
To wanne kyauta kake so masoyinka ko wata masoyiyarka ta baka? Wanne abu ka fi so a yi ma kyauta da shi?
Gaskiya to ai kyauta ba za ka zaɓa ba tunda baka san me mutum ya yi niyya ba. Ni duk abin da mutum ya bani to na san iya ƙarfinsa kenan, iya niyyarsa kenan, kuma zan yi alfahari da wannan abin da ya bani ko da zobe ne. Ko da mangwaro ne ka bani zan yi ma godiya.
Idan mutum yana son ya shiga fim, wanne hanyoyi ya kamata ya bi?
Eh to da akwai hanyoyi wanda aka tsara su. Akwai hukumar tace fina-finai da kuma ƙungiyoyi kamar su masu gidanmu Malam Alasan Kwalle, to duk ana bi ta hanyar su domin sai ka cike fom, sai an san waye kai, kuma sai an tambayi iyayenka sun yadda ko iyayenki sun yadda da sa hannunsu, kai har da mai unguwa ma har da mai garin ku duk sai sun sa hannu sun yadda, saboda abin yanzu yana da tsafta ba kamar can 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 da ake yi ta ci barkatai ba, yanzu komai an zo da tsari.
A yanayin abinci wanne abu ka fi so ka ci?
Ha ha ha. Kai, ka sa yawuna ya tsinke. Gaskiya ni na fi son shinkafa da wake da mai da yaji har da albasa.
To masha Allahu. Ba wata shawara da zaka ba wani abokinka ko amininka?
Eh to gaskiya ina da shawarwari.
To.
Saboda kan na cinye lokacin, shawara ita ce idan acting kake, idan waƙa ko ma me kake a wannan masana'anta kai, ko da ba a masana'antar nan ta Kannywood ba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, sannan duk abin da za ka yi ka yi da gaske, to insha Allahu za ka je matsayin da ba ka tunani.
Ko ma me kake, ko kuru ne. Masha Allah, hirar nan ta zo muku daga tashar DZ Hausa TV. Za ka ƙara gaya masu kallon ka sunanka.
Sunana Yusuf Sadiq Yusuf.
Mun gode, da fatan nan gaban mun ƙara kira za a zo mana.
Insha Allahu.
To mun gode sosai, Allah ƙara basira da ɗaukaka.
Amin, ni ma na gode.
Yawwa.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tunda ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a barara.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.